Na shiga wani yanayi, na faɗa haɗari sosai, musamman da na kasance mawaƙin siyasa. Ba na taɓa mantawa. Na dawo daga garin Abuja tare da 'yan uwana. A nan airport na Luwanti aka tare motanmu, aka saukar da mu. A lokacin da aka saukar da mu ɗin nan, wani soja yana magana, yana nunawa, yana nunawa, har ya ce mu shiga mota. Sai ya nuna ne, ce, "You come, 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 come," like this. Na ce, "What happened? What have I done?" Sai aka ce mun ina na dawo gefe kawai. A lokacin nan hankali na ya tashi sosai. Ina dawowa gefe ɗin nan kawai, aka zo aka ɗauki hotona da waya. Ana ɗauka, na ga ana buga wayoyi kawai. Ana buga wayoyin nan kawai, sojoji na ga suna ta cocking ɗin bindigogi. Aka maida ni gefe yadda ka san wani irin mummunan ɓarawo. Abin da aka min a wannan lokacin, hankali na ya tashi sosai. Suka gewaye ni, suka kammala wannan wayan, kawai sai na ga an zo da farar Hilux, wanda wannan Hilux ko namba babu a jikinta. Aka zo da handcuff, aka samun a hannuna ta baya, aka ɗauko wani baƙin ƙyalle aka ɗaure min idanuna. Ban san ina za a kai ni ba. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin tashin hankali irin na wannan ranar ba. Yaya aka yi ka fara harkan fim, kuma wacce sana'a ka fara yi a cikin masana'antar Kannywood? To, gaskiya ne, na tsinci kaina a cikin wannan haraka ne, ko in ce sanadin ɗan uwana, wato Elnas Agenda, a lokacin da muke gwagwarmaya ta rayuwa dai. Da ikon Allah dai na zo, even though na fara ta hidiman waƙa ne amma na siyasa. Kafin nan kuma na zo na fara hidiman fim, wanda na ɗan yi daidai gurgudu dai, amma dai na fi ƙarfi a hidiman wake-wake na siyasa. Wanne fim da wanne fim ka fito? A ɗan taƙaice dai, akwai kamar Labari Na, akwai kaɗan daga cikin Gidan Sarauta, wato season 3, akwai irin su Inspector Hadi, akwai irin su Gwagwarmaya, akwai irin su Tarnaƙi. To, suna nan dai da ɗan dama gaskiya, alhamdulillah. Wanne yanayi ne ka shiga na farin ciki wanda ba za ka taɓa mantawa ba? To, yanayin farin ciki da bai wuce, suna da yawa. Na farko dai, lokacin da uwarɗaki na ta min kyautar mota, Hajiya Aishatu MB Ahmad. Wannan babban tarihi ne a rayuwa na gaskiya. Motan farko da aka taɓa bani a rayuwa, inda na yi kuka a wannan lokacin, to shine babban abu gaskiya. Sai kuma appointment da aka bani na Special Legislative Aide a Majalisar Tarayya, wanda shi mai gida na Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo tare da Honorable Ali Isa JC suka yi mun, gaskiya ya sa ni farin ciki sosai ba kaɗan ba.